Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai. Ina ce da wani bayani ne. Yau akwai muhimmin bayani. Ku matso, ku matso, ku bani aron kunnen ku. Kamar kullum dai, ina muku barka da dare. Kamar ko da yaushe, sunana Zainab Umar 'yar Adamawa, wato sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Idan na ce yaƙi da maza su ƙara aure, ina nufin mai mata ɗaya ya biyu, mai mata biyu ya uku, mai mata uku ya huɗu, mai mata huɗu a kai yau har ina so in wuce kima. To ina nufin mai mata ɗaya ya yi biyu, ya rufe ƙofa har zuwa huɗu. So ina muku fatan alkhairi. Wannan sabon account ina ne, har kullum ina sake tunatar da ku da Allah abokanai ku taya ni sharing ɗinsa zuwa groups ɗin da kuke da sauran friends ɗinku. Ina godiya ƙwarai masu min comment, masu min liking. So yau za mu tattauna ne akan wani abu da ya shafi rayuwata da wata 'yar uwata mace da har kai ma magidanci da ma kai matashi. Wannan abu ba komai ba ne illa tambaya ce zan yi. Kuma kamar kullum yau ma zan ba ku daman don ku shigo mu tattauna tare da ku. Za ku iya turo request ɗinku, in har network ya bari zan picking ɗinku mu yi magana. Tambayar ba komai bace illa shin me yasa mazan wannan lokacin suke yi wa 'yan matan wannan lokacin ganin irin kallon wayanda ba sa son aure? Idan ce haka ina nufin kamar ku maza, me yasa kuke ma mu mata kallon kamar ba ma son yin aure ne a wannan lokacin? Za ku iya kira don mu tattauna da ku. Maybe kana da dalilin da zaka iya faɗa ko kana da wani shawarar da zaka iya bawa, zaka ba mu mu mata. So za ku iya turo request ɗinku don ɗauke ku mu yi magana, mu tattauna tare da ku abokanai na. To har yanzu dai ba wanda ya turo request. Isa Saidu, sannan ka Ibrahim Ibrahim Haruna, Salisu Nijar. Ka kai ma sannan ka da zuwa. Ina fatan dai kuna taya ni sharing ko? Ina fatan kuna taya ni sharing. Annabi ne sutura. Alhaji Ahmad Muhammad. Har yanzu dai ba wanda ya tura request. Sani Saidu. To dan Allah, me yasa maza kuke mana wannan kallon? Maza da yawa yanzu in ka taɓo su sai ka ji sun ce ai 'yan matan ba sa son aure. Ga Ali Bukar ya ce wai mun gane mai kuɗi kuke nema. Kai kana da tabbacin hakan ne? Idan fa misali kai talaka ne, ina da tabbacin har cikin ranka baka son talaucin nan ya ci gaba da bibiyanka har ƙarshen rayuwanka. At least kana buƙatar canji a rayuwarka. Idan ka fahimci magana ta kenan, kana son kai ma ka ji daɗi. So idan kuma kai mai kuɗi ne, baka son talauci ya raɓe ka. Saboda ba Turai mana kuke yi da soyayya. Kin warke kenan. Masha Allah. Eh Lukman, masha Allah, na da sauƙi. Gaskiya akwai lokaci kin gaskiya wannan matar. Meye mata kuma ta yi Allah am hande kan min boni har wani mata yau ake ce. Barka dai Muhammad Mubarak Muhammad, Muhammad Mubarak, Mubarak Muhammad, sorry. Baka yi min magana ba har yanzu. Tijjani Idris, Ibrahim Abba Ibrahim, Ibrahim Abdul Isa. To me yasa kuke da har maza kuke da ƙwarin gwiwa cewa ba ma son aure? Me yasa? Da an magana yanzu a cikin mazaje da yawa haka zan ce dan ba adadi. Idan ka tambaye su me yasa matan yanzu ba sa son aure, sai ka ji sun ce wai sai mai kuɗi, sai mai kuɗi suke so, sun fi son mai kuɗi. Oh my God. Shin ku mazan ba kwa son kuɗi ne? Zamanin nan na yanzu, kar ku ce wai ina magana ne akan mu 'yan mata ko ina kare mu da sauran. Zamanin nan na yanzu fa, ko kuma tun kama ma zamanin, Matsalan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kuɗi. Kowa ƙoƙari yake akan neman kuɗi. Yaro kuɗi, babba kuɗi, dattijo kuɗi. Kuma mazan ne yanzu misali in aka ajiye kuɗi, aka ajiye, za a zaƙulo a cikin mutanen nan da muke followers ina, a zaɓo mutum guda a ce mishi yau ga miliyan 10, ga kuma Zainab Umar 'yar Adamawa. Da yawa daga cikin ku ba wanda ma zai ma fara kula Zainab Umar 'yar Adamawa. Wannan miliyan 10 zai nufa ya ce kuɗin da yake so. To me yasa kuma su mata dan sun ce suna son su aure mai kuɗi kuma sai abin ya tsole muku ido? Ina ganin kamar fa rashin me ma zan ce, rashin adalci, rashin adalci ne, kamar rashin adalci ne, tunda kuma kuna son kuɗin nan. Kuɗi menene a ciki? Fi sabilillah, yana da domin Allah. Fi sabilillahi fa. Safiyanu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan kamar network ɗin naka ne bai da kyau ko?
Abin da aka rubuta
Zainab Adamawa.
ba shi ne Saboda ai ka san ba ni ne zan ke aiwatar da
Akwai
yara na ke aiwatar da, kuma sun rubuta min cewa tabbas tabbas su wayannan yaran suna sai.
Na'am.
Muryar kamar like kana kallo. So muryar kallon ta fi taka, ba za mu samu attention ɗinka yadda za mu yi magana da kai yadda ya kamata ba, sorry. Oh my God. Bari mu ɗauko Ali Bukar. Ali Bukar. Allah ya sa network ɗin ya amince. Dan na san za mu kwashi experience a gurin Ali Bukar. Malam Ali Bukar, barka da warhaka.
Sannan ke na gajiya.
Alhamdulillah, ya gida?
To sai godiya, alhamdulillah, ya yi Yola.
Ali Bukar, daga ina?
Daga Yobe.
Masha Allah. To ya Malam Mai Mala?
To lafiya Mai Mala, gashi nan dai lafiya ƙalau wallahi.
Yayi daidai. Yau muna tattaunawa ne akan ku maza, me yasa kuke mana kallon ba ma son aure mu 'yan matan yanzu?
So da farko dai kin ga na yi comment da cewa wasu mata yanzu sun kwallafa rayuwarsu akan sai mai kuɗi. Number one. Sannan abu na biyu kuma, so su matan yanzu most of the yawanci wai kullum tunanin su sun fi son ready made. Kin gane abin da nake nufi da ready made?
Me ake nufi da ready made?
Sun fi so su samu
Ka san, sorry, ni ban yi makarantar boko ba.
To ke ni din ma haka ne ban yi ba.
To kaga akwai ire-ire na da yawa.
Hasali ma hasali Hasali ma ni ma a Yola da zane zaman bariki na gama, ban yi makarantar boko ba.
Okay, to ka dai mana yanda za mu gane me ake nufi da ready made.
To abin da nake nufi kenan, yanzu Allah ya kama wani zamani na kun fi so wai sai mutum ya tara ya gama shan wahala kawai sai ku samu wani ɗan dattijo dattijo kawai a wuf da shi, dama ya riga ya tara, wata ta yi wahala sun ba shi da komai, sun zauna tare, sun rayu tare, ta yi wahala, ya gama zama mai kuɗi kawai ke saki da shi wuf da shi. So motsa tunanin yawancin mata akan cewa kai yanzu you as a young future ka yana gaba, ba za su yadda ku sha wahala tare, in kai arziki daga baya ka zo ka ƙara wata ba. Gaskiya shi sa mostly ake yawan samun matsala da matan yanzu, sun kwallafa ransu akan kwaɗayi. Shine magana da gaskiya.
To amma magana ta domin Allah mana mu yi ma junan mu adalci, tunda da mu da ku duk abu guda ne, namiji shine mace, mace ita ce namiji. Akwai yanzu misali, ba kai ba, a cikin wa'anda yanzu haka suke kallon mu, aƙalla mutum 100,
Sosai ma. Haka.
kusan mafi akasarinsu maza ne. So yanzu da za a ajiye ₦10 miliyan, sannan ni a ajiye a ce daga cikin waɗannan mazajen wani ya fito shi, ko a ce yanzu misali an jera su, a ce kai.
Miliyan 10 nan zaka ɗauka ko 'yar Adamawa. Ka san da cewa a cikin waɗannan mutane 100n mafi akasarinsu duk za su ɗauki miliyan 10 nan ne su bar 'yar Adamawa?
Sosai, amma ni 'yar Adamawa zan ɗauka da bar miliyan 10.
Ai na cire ka a cikin lissafin, ka gane? Na cire ka.
Eh, ina ji.
So tun da ka yarda da cewa wa'annan mafi akasarin za su ɗauki wannan miliyan 10 ne. To kaga in za mu yi ma junan mu adalci, ashe mu matan da ku mazan duk kwaɗayayyu ne.
A'a.
Kuma idan za ka yi wani lissafi, wait, idan za ka yi wani lissafi, this time around, a da da kamar wuya ka ga yaro matashi ya auri tsohuwa.
Haka ne.
Amma a yanayin da muke yanzu za ka ga yaro matashi maji ƙarfi, idan ka ga wata mata da zai je aura, kai kanka abin kai ko da kai ne aka ce ka aura ba za ka aura ba. So amma idan kai kuma la'akari da matan yanzu suna auren
Zunzurutun yana jin tausayin ta ne zai sa ya aure ta.
Oh my God, to mu matan ashe muna jin tausayin wayannan tsofaffin ne saboda kuɗin da suka tara mu taimaka musu gurin su ji daɗin rayuwarsu da wannan kuɗin kenan ko? So idan kuma ka kula misali, yes, mata 'yan mata ƙanana yanzu suna auren tsofaffi, but idan kai la'akari da
Shi ba shi ba da kuɗi. Saboda kwaɗayi.
samari yadda suke auren junansu da 'yan mata, ai tsofaffin ba wani mai yawa ne can a ce na ce cewa irin yana da yawa ba. Amma da yake ka san ce dokin mai baki wai ya fi sukuwa ake cewa ko menene?
Ai, yanzu kuma matsa ba. Ya fi gudu ko eh.
Ehe, so mu mata kun mai da mu like dama tun da a ƙasan ku muke, so kuna son ku ci gaba da take mu da zummun cewa mu masu kwaɗayi ne, mu masu zalama, bayan kuma kuna da wannan kwaɗayin.
Kai. Zan kun dage fa gaskiya, kun matsa fa.
A'a, to ai mu yi ma junan mu adalci mana.
Wallahi. To na abu mana, ki saurare ni yanzu da nan last na kalla wani wai 90 years ya aure wata yarinya yar 80 years, me za ta je ta samu in ba kwaɗayi ba, fi sabilillah wa rasulihi? 90 years fa ya aure yar yarinya 20 years.
Ha, to albishirinka, albishirinka. Ba shi ya ganta ya ce yana son ta ba?
Eh, to ita me yasa ba za ta ki ba?
Ba ita ma ta ga za ta iya zama da shi ba?
A'a. Ta ji kwaɗayi.
Yanzu baka wata ƙaramar lissafi, baka wata ƙaramar lissafi. Mazan da suke wannan lokacin, ko ni da kaina na ce sai dai idan ba yanda na iya, sai dai idan kaddara na, amma a wurin irin saurayi like ba na so. Saboda me?
Me yasa ba kya so?
Samarin yanzu su kamar irin su ma kamar sun koma 'yan mata, so sun fi son su auri 'yar masu kuɗi, irin yadda za su ji daɗi, a ka musu kayan ɗaki, a ba su jari, a yi waye da sauransu.
To me yasa?
Ka gane? Samarin yanzu sun fi son haka. Ban ce duka ba, amma majority sun fi son irin wannan. Kamar misali, ina talaka, zaka ga ɗan uwana talaka ba zai yadda ya aure ni ba, zai ce ta shi na zai je da gidan yar gidan Malam Shehu, sai dai a ringa ɗiba ana kaiwa, ba dai a kami shi ba. So shi dole zai je ya nemi inda za a kai, za a ringa kami shi gida ne.
To amma wannan gaskiya normal Normally mostly duk wani namiji za ki kalla mai irin wannan tunanin, number one bai san addini ba, na biyu bai san Allah ba.
Ka san akwai samari masu irin wannan?
Saboda shi a rayuwa Allah
Fine, yau wato ka shigo da maganan addini, kar in katse ka. So kaga kenan addini bai ma haramta cewa yarinya in za ta iya shi aure fahimta ne, ka gane, kuma so da ƙauna ne.
Haka ne. Yawwa, good, amma
So in har ta fahimci wannan tsohon kuma ta ji tana son shi, za ta iya zama da shi, fine, za ta iya auren shi mana.
Amma ki ji wani abu mana. Shi amma a addini da kika sani, a addini yayi wa kowa adalci, ko ba haka ba? Sannan akwai mostly yanzu mace, idan akwai shekarun da mace in ta kai wanda ma wannan maganar bai kamata ne shi barin bar sa kawai, saboda zai iya zama wani magana na daban. Kina ji ba?
Eh.
Magana na gaskiya, shi mace yar 20 years ne ta aure mai 90 years, a ce wai so yi wa kan adalci, babu so wannan abu. Kuma babban matsalar mu yanzu
Me ya za ka ce ba so ba?
Ba so, ki bar ki bai ce wani abu mana. Yanzu babban matsalar mu a rayuwa, bari ya miki abin da yake ɓata rayuwar mu yanzu gaba ɗaya, mu maza da ku matan.
Me yasa?
Number one, ku mata kuna auren aljihu ne, mu maza kuma mu aure gangan jiki. Kin gani?
Eh?
To ku mata kuna auren aljihu ne, mu maza mu aure gangan jiki, mu maza mu aure gangan jiki. To shi yasa muke samun matsaltsalu da yawa a rayuwar mu. Shi a rayuwa kuma idan eh mana, idan ka sa a ranka cewa za ka auri mace tsakaninka da Allah, Allah zai kawo maka mafita a cikin rayuwarka.
To me yasa ku mata ba za ku cire kwaɗayi, ku sa yanzu ku sa a ranku cewa wannan mai faskaren fanna aure shi zai iya zama wani president, zai iya zama wani senator, zai iya zama wani abu? Kar ku ga yana faskare a wannan time. Allah ba abin da bai iya ba, zai iya canza shi komai. Kamar yadda Allah zai iya mai da shugaban kasa shi kenan.
To amma
Me yasa ma mata ku bar
ji yanzu misali za mu yi ma kanmu adalci. Mu kyautata ma junanmu zato ake cewa ko menene? Ba duk mata ne, ba dukkan mu mata ke da wannan halayen da kake faɗa na auren aljihun ba.
Haka ne.
Ka gane?
Sosai.
Akwai wanda ita da gaske ne, ko in gaya ma ni ma akan kaina. Ni ma akan kaina. Wanda nake so ya kai shekara ma, ina jin ko shekaran shi 60.
Amma ya aljihun sai ki packet?
Eh, dan uwana ne mai rufin asiri, masha Allah. Ba za a ce mishi talaka ba kuma ba za a ce mishi mai kuɗi ba, masha Allah yana da nashi rufin asiri. So yanzu irin wannan kaga akwai ire-ire masu wannan halayyar. Su ba wai kuɗin ba, kawai dai son ne, tunda shi so halitta ne. Ka gane?
Haka ne.
Zaka ga wani mata nawa ne idan zaka yi la'akari akwai macen da ga mai kuɗi, ga gidan, ga mota, ga mulki, ga sarauta, duk ya haɗa. Amma idan ya so yana son mace, mace za ta ce ba ta son shi. Sai ka ga wani yaron da take kula ma bai ma da cin yau bare na gobe, kuma a haka tana son shi.
Wannan an yi shi da an wuce lokacin iyayen mu, lokacin iyayen mu ba yanzu ba.
Ok, so ku kenan munafukai ne, munafurci kuke da kuke zagi mu, wato kun san da haka kenan ko?
No, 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 ki jona mana. A regime namu ba irin wannan ba yadda za a yi. Kai, a regime namu fa so din ma fa ya kare ba. Ko aljihu ake so yanzu na gaya miki. Mu ne maza ki ji mana.
So shi kenan tunda ne
Ki mana. Mu ne maza muke iya yin haƙuri. Mu karɓi mace da halinta. Ko aya take in muna so ko muna so. Mu idan mu yakan iya rufewa amma banda mace.
To maza mata ma da yawa suna da wannan halayya.
Ita mace Na kallon aljihu.
A'a, baka faɗi gaskiya ba. Ai mai kamar yadda na ce mu kyautata ma junan mu zato ko mu yi ma kanmu adalci, a cire son kai. Shi idan ana magana na gaskiya, cire son kai ake a gefe a ajiye shi.
Yasa aka ce majority, yasa aka ce kuma shi yasa aka ce majority carry the vote.
Ka gane?
Yanzu duk inda kika hada, duk inda kika tara mata, ina da tabbacin cewa na rantse da Allah mostly ba wai suna soyayya da mutum tsakaninsu da Allah ba. Yawanci in ka ce babu nagari ta yi kuskure. Saboda babu abin da babu nagari a ciki, ko ba ka ba?
To abin da nake son kenan ai maza ku ringa yi mana adalci ai.
Amma ka yi amfani da mafi akasari.
Akan cewa idan za ku magana misali sai ku ce eh tabbas akwai wacce akwai ƴan matan da irin ba sa son mutum saboda Allah, suna son saboda wani abu, amma akwai masu son tsakani da Allah.
To ai shi yasa mutum
But idan kuka tashi magana kawai jam'u kuke mana gaba ɗaya, matan yanzu ai ba sa soyayya saboda Allah, suna yi saboda kuɗi, so so bula bula.
Ki jona mana, ai yawanci ne yake yawan su ne yake sake rinjaya in an tashi kalma saboda magana ta yi daɗi ake cewa yawancin mata kaza ko kuma matan yanzu kaza. Yawan akasari mafi rinjayen fa.
To ba ma ba a ma ba a ma maganan adalci, ana maganan daɗi ne. Ka ji ka ce a maganan kawai saboda a ji daɗin magana. Wato ba maganan adalci sai dai maganan jin daɗi.
A'a, ki jona mana. Ni nan bari kafin nan bari ta ke lauya ce tukuni. Kina so ki loba zan faɗi maganar da ba shi ne ba.
Ni da na ce maka ba ma yi makaranta ba, ta ya zan karanta lauya?
To ina so ki fahimta, ki jona mana. Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Ina so wannan na ji daɗin wannan hirar namu, amma ina so a cikin hirar ke wayarwa mata kai da Allah su kauda idon su akan aljihu, da Allah su dawo soyayya na tsakani da Allah.
A'a, abin da nake son ka gane a nan ba wai su kawar da idanunsa akan aljihu ba. Yanzu kaman kai ne, kaga ban waye ka ba, kawai dai kai abokina ne a Facebook ko?
Sosai ma.
Amma abin da na sani shine duk wani ɗan adam a wannan rayuwar, a wannan duniya, ka gane? Babu wanda yake son wahala.
Sosai ma, wannan haka ne.
Kowa yana son ya ji daɗi.
Sosai ma.
Yanzu kamar kai ne, ba zai yiwu a ce don iyayenka talakawa ne, kuma kai ka sa a ranka cewa za ka mutu a talauci ba.
Haka ne.
Kana sa ran ka samu kuma haka taimaki ‘yan uwanka su ji daɗi. Ka ma'ana kana son ka ji daɗi ko?
Sosai ma haka ne. Haka ne.
So ita rayuwa kowa yana son ya ji daɗi ne.
To amma abin tambaya nan shine, me yasa wasu tunaninsu ya ɗauke akan cewa Allah yakan iya haɗa arzikin wasu ne, wani arzikin ba zai zo ba sai kun yi aure tsakanin
Ba tunaninsu ne ya ɗauke ba. Su 'yan adam ne. Ka gane? Shi kuma ɗan adam har kullum an ce so so ne, amma son kai yafi.
To.
Kai ɗan Najeriya ne da nake 'yan Najeriya. Yanzu ba mamaki ga gaskiya idan aka zo magana kawai sai in nuna ai ba haka bane, kawai in dake akan ba haka bane. Ka gane?
Eh.
So ɗan Najeriya yana da wannan halayyar. Kai, duk wani ɗan adam ma yana da wannan halayyar na son kai. So amma su maza ba sa son su nuna nasu, da yake mu a ƙasar su muke. Kawai sai suka ci gaba da take mu, da an magana sai su ce wai mu ba ma son aure, mu mun fi son mai kuɗi.
Ki jona Ki jona mana.
Kuma wannan da yawa, ka ji ni mana, matasa ƴan uwanku da yawa za su ga yarinya suna so, amma idan kai musu magana aure, an rabu kenan.
Ina jin ki. So kina ji ba?
Su fita harkan ki kenan. Amma da an je ana wani magana zan ce ai sun zo da suna son ki, kin ki attending ɗinsu saboda su talaka ne, so bula bula. Ka san akwai maza masu wannan halayyar?
Akwai haka.
To amma wasu ba sa yi ma mu matan, ba sa yi mana adalci cewa akwai maza masu wannan halayya. Akwai namijin da in ya ga mace shi kawai sha'awar ta yake. Amma ya duniya duk inda ya nuna zai nuna kamar yana son ya aure ta ne. Ka gane?
Haka ne.
Amma shi ya sani a ran shi sha'awar ta yake. So da zaran ya je ya nuna wace ina son ki kaza kaza, ya nuna ga buƙatar shi, kawai shi damuwar shi ya kwanta da ita ne ya rabu da ita.
Haka ne.
Ta nuna ita ba wannan bane, kawai sai ya fito da magana aure.
Haka. So yanzu kina ji ba?
Akwai wanda na sani, ka gane? Har kayan lefe sai da ya kai. Wallahi azum shi kuma kawai ashe a ran shi sha'awar yarinya yake. Har kayan lefe da ka sani ya haɗa ya kai gidansu.
Kina ji ba?
Ƙarshen neman aure kenan.
Na ga wani yana mun comment wai na kunna fanka. To ki gama ɗaki na akwai AC, bari in kunna.
Kar ka damu, mu ci gaba da magana mu.
Yana magana wai na kunna fanka. Ki gama ina da AC wa.
Kar ka damu.
Ya ga kawai ina gumi ne, kaina ne ke ciwo. Kina ji ba?
Oh, okay, sorry.
So me yasa ku mata din kun ajiye maza class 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 by level by level? Dalili, wata za ta ɗauki wani ATM. Kina ji? Wata za ta ɗauki wani taxi driver. Kina ji? Wata za ta ɗauki wani mai tura mata kati. Wata za ta iya tara maza 10, amma tsakaninta da Allah duk a ranta babu wanda ta sa a ranta dan aure. Duk ta sa a ranta kowane da manufansa, ya rinka mata hidima, ya rinka mata hidima. Kin gane ai?
Na gane.
So, har a zuciyarta ba za ta yi selecting ga mutum da take so ba. Ke kuma shi a rayuwa, lamarin aure, Allah na amfani da zuciya. Ke kanki zuciyanki ba mai kyau bane, Allah ba zai sa miki mutum na gari ba. In kin tsarkake zuciyanki, kin sa a ranki ke tsakaninki da Allah kina neman zaɓin Allah, Allah zai fitar miki zaɓi na gari. Amma ke ma dama zuciyanki ba Allah a ciki. Wannan ATM dina, wannan zai riƙa samun kati, wannan taxi direba na.
To amma ka manta ka manta da cewa kuma maza, ka manta da cewa kuma maza kuna da wannan halayyan?
Wannan kuma ku ji mana, wannan kuma za mu na fita aikin da Na me kenan?
Na tara 'yan mata?
Enjoy.
In aka zauna a majalisa ko me kaji ana tattauna zance, ah, wace ai kaza ne, wace kaza, wace kaza na ne. Akwai samari masu wannan tare-taren matan. Har dai yanzu da social media ya ƙara bamu haɗin kai. Irin zaka iya haɗuwa da yarinya ku fara soyayya waye da sauransu. Baka wannan la'akarin? Tabbas mata, mu 'yan mata akwai a cikin mu, amma ba dukan mu bane. A cikin mu akwai wannan masu halayya. Wannan ATM, a'a wannan driver, wannan mai siyan anko, wannan mai siyan kaza, wannan mai abu kaza, tabbas akwai. To amma abin da nake son ka fahimta shine ai mazan ku kuka ba mu haɗin kai gurin wannan abin ya yiwu.
Ta yaya muka ba ku haɗin kai?
Yawwa. Ita mace har kullum ba ta da ra'ayin kanta. Ra'ayin namiji shine ra'ayinta. Ka san da cewa sai da Allah ya halicce ka sannan ya kawo ni zama abokiyar zamanka?
Sosai ma haka ne.
Kuma addininka ya gaya maka cewa ni a lankwashe nake, idan kai ƙoƙarin miƙar da ni zaka lankwasa ni?
Sosai ma haka ne.
To kaga idan haka ne kenan maza ko kuke da makullin da za ku iya juya mu duk yanda kuke so.
To ai baki gane problem din ba.
Kwaɗayin mata level ɗin shi ya wuce ƙarfin mai ƙaramin wannan da zai lankwasa.
Ku maza ku kuka koya mana kwaɗayi.
A'a, babu wannan magana.
Ka san me? In baka wani reason.
Ina jin.
Reason ɗina na farko shine yanzu akwai masu kuɗi, attajirai ake cewa ko ni ba Hausa kwakwara. So akwai masu kuɗi wanda su dalilin ma da yasa na ƙirƙiri program ina akan yaƙi da ƙara aure. Mai kuɗi yana da kuɗinsa, kuɗin da ta anshi suna kuɗi. Gida, lafiya, sutura, ci, sha, komai wanda zai iya auren mace sama da guda ɗaya. Da zai iya auren mace sama da guda ɗaya. Amma idan ya auri mace ɗaya, sai ta nuna a duniya ba ta son ya ƙara mata kishiya. Shi kuma ba wai don ta fi ƙarfin shi ba, ba wai don ta gagare shi ko me ba. Shi duk wani namiji Allah ya ɗaura mishi tausayin mace. To a dalilin haka maybe zai iya ganin kamar za ta shiga damuwa ko wani abu haka, wanda ni dai a gani na ba wani dalili ba ne.
To ita din
suna iya ɗaukar shi a dalili. So a irin haka sai yake auren. Idan ya je ya ga wata, ka san mu 'ya'yan talakawa lokacin iyayenmu Allah ya hana su arziki sai ya ba su arzikin ya aihuwan yara masu kyau. So Allah baya hada, baya rarraba maka. In yana baka wannan, yana baka wannan.
Ki jona mana.
So a irin haka zai iya ganin yar wasu yana santa.
Ki jona
Kaga maganar sha'awa zai shigo. So idan ya zo yana santa kuma ba shi da daman da zai aure ta. So ta yaya zai fara? Ya talaka ce dan bata saba riƙe kuɗi ba, ba wanda ta sani, ba wanda ya santa. Ina fara maka daga farko kenan fa. Zai zo yana santa, ka san shi namiji kuma idan har ya gama ce yana so, komai yana iya yi a kanta. Zai iya kwana da yunwa don ya siya mata katin waya. Irin zai fara kula da ita, ya ringa mata abubuwa, abinda dai a gida ma wani lokacin ma wasu ma ba a musu a gida. Shi zai zo ya mata, yana saya mata kaya, ya bata kuɗin kashewa, ya yi waye, ya yi wa abubuwa.
To amma akwai abu da nake so ki gane ba.
Dama sha'awa ne yake ya kawo shi, duk dai yana ƙoƙarin dan ya jawo hankalinta ne. Idan ya saba yi mata da haka, ka gane?
To akwai abu da nake
Zuciya tana son mai kyautata mata kullum. Tana gudun mai muzanta maka. Kamar yadda na gaya maka, mu mata ba mu da ra'ayin kanmu sai naku.
Abin da nake so ki gane ba. Number one, kin shigo kin yi wasu maganganu guda uku da na ajiye. Na farko, kin yi magana akan cewa idan kina da miji, in yana so ya ƙara aure ke ba kya so. Number one, me yasa son zuciya zai sa ki hana abin da Annabi ya hada ya halarta?
To ai mu mata muna da wannan halayya.
Number one. Ki jona, to amma me yasa son zuciya zai sa ki bin abin da Annabi ya faɗa? Number one kenan. Sannan number two kuma da kike maganan ya saya mata kaya, ya saya mata riga, sa mata waye. Na ma an ce charity beginning at home.
Kaka kawo laifin iyaye a nan, kai ma ka san yaran yanzu. Kai dan zamani ne, seriously, kaka kawo maganar iyaye. Ka san me yasa na taɓa ka kawo maganar iyaye?
Charity beginning at home.
Ka san me yasa na taɓa ka kawo maganar iyaye? Iyayen mu tarbiyyar da suka bamu, inda da akan shi muka rayu, yanzu ba ma situation ɗin da muke cikin nan.
To amma iyayen su suka
Da yawa idan ka kula iyayenmu, ka ji, idan ka kula iyayenmu da kakanninmu, ba su je makarantar boko ba, wasu su ma ba su yi karatun addini ba. Aka yi musu aure, suka zauna, suka tarbiyyantar da yaransu, suka yi haƙuri, suka jure wa daɗi ɗacin gidan mazajensu, suka haifi yaransu. Amma mu yanzu mun je makarantar boko, mun yi na addini, ka gane? Wani yaron kana gida da shi, wani akwai iyayen da za su hana yaran su riƙe waya, wallahi za su sayi waya suna amfani da shi, iyayensu ba su sani ba.
Haka ne.
To kaka ka magana iyaye, in ka maganan yara kawai ka kawo maganan
To bari mu yawa, bari mu ki magana.
Sun yi ƙoƙari gurin tarbiyyantar da mu, mu ne kawai muka buɗe.
Na samu good point. To, ke da ba kin ƙi bin tarbiyyar iyayenki, kin ƙi bin maganar iyayenki, ta ya zan ɗauke ki a matsayin mace ta gari in sa a raina zan iya auren ki?
To
Tunda kin ƙi
idan namiji yana son abu baya ganin aibinsa.
Ke ce ba kika ce. Ke ce kika ce fa, ki ji mana.
Idan namiji yana son abu baya ganin aibin abun.
Ke ce kika ce dama mun ƙi bin maganar iyaye, mun bujire. To ni me yasa a matsayin na namiji zan so wanda ta ƙi bin maganar iyayen ta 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 ji nawa?
To yanzu misali. Yanzu misali, kana garinku daban, ina garinmu daban. Ta ya za a yi ka san bana bin umarnin iyayena?
Good.
Yana iya yiwuwa, ka ji, yana iya yiwuwa ina bin umarnin iyayena a zahiri yadda suke tarbiyyantar da ni, ka gane? Ina bin su.
But a raina ni na sani kuma a gefe nawa zaka ga sun sa hijab, sun yi waye, amma abubuwan da suke aikatawa wanda addini bai so ba ne, amma za su lulluɓe kansu da addini. Ka san da akwai haka?
Haka ne.
Akwai wanda iyayensu sun musu tarbiyya, amma idan suka fito suna dire tarbiyyar iyayensu su bar musu su a gida, idan suka fito su yi shagalarsu, kuma idan suka dawo gida su nutsu.
Sosai, akwai haka.
To.
So, amma abin tambaya, ki ji mana, kin ce kada ka laifin iyaye ba? Number one, in zaki fita ina zaki je? Na biyu, ki ji mana ɗaya.
Kana magana like kai ba dan zamani ba. Shekarunka nawa?
Eh?
Shekarunka nawa?
12. Ki ji ba? Kina ji ba?
Shekarunka nawa?
Sannan na biyu. Sannan na biyu.
Shekarunka nawa?
12.
To, 12 kuma?
Eh.
Na ma girme ka kenan. Yaran yau, idan aka ce maka yaron wannan zamani, to ka tsaya shiru, kar ka yi magana.
Eh mana. Ki ji wani abu mana.
Ina jin ka.
A matsayinka na iyaye, number one, ya kamata farilla ne akan ka san su waye ƴaƴanka, abokanan ƴaƴanka, number one. Na biyu, ya kamata ka sa ido a shige da ficen ƴaƴanka. Dalili, mun riga mun san wannan zamani da Allah ya tsince mu. Yarinya takan iya, kukan iya munafurci, ku sa wani kaya a jaka ma, in kun fita kun je waje ku canja.
Ok, ashe dai kai ma ka dawo hanya akan cewa iyayenmu ba su da laifi a cikin magana. Kuma idan ana maganar yaron wannan zamanin, kar ka ma kawo batun wani a'a, iyaye ba sa kula da movement din yaran su.
Ki ji wani abu
Idan ya mace, ni ya mace ce, kai ɗa namiji ne. Ka sani?
Haka.
Yau idan na so fita in yi yawon banza na, wallahi azum iyayena ba za su hana ni ba. Ka san me yasa nace maka ba za su hana ni ba?
Haka.
Akwai ƴan uwa, akwai yayye, akwai ƙanne.
Sosai ma. Sosai ma.
Ƙarshen iskanci na duniya, namiji da na mace su kwanta.
Haka ne.
Kwanciyan nan ana yin awa 10 ne?
Ba a yi.
Ƙarƙarinta a yi awa 1 idan an yi nisan duniya. Zan iya ƙarya na tafi gidan yata, kamin isa gidan yata na je na yi iskanci na, daga nan in saɓe in tafi gidan yata. Iyayena sun san da na yi?
To, na ƙara da magana na baya na ɗazu. Kina ji ba?
Mhm.
Da nake cewa ke kin sa ba ki sa Allah a ranki ba, ta yaya Allah zai kawo miki mutum arziki?
Ba ruwan Allah da wannan, ya ban sa a raina ba.
To akwai abu da za mu yi mu cire Allah ne a rayuwa?
A'a, ka gane, misali da kace ni ba mutumiyar kirki ba, Allah ba zai, mata nawa wanda suna abun banza amma Allah yana ba su mazaje na gari.
Haka ne, amma kuma kin san wani abu.
Mazaje nawa ne suke yin abun banza kuma Allah yake ba su mataye na gari.
Amma kin san cewa lamarin aure kuma Allah ya ce kowa da daidai wannan ɗinsa za a haɗa shi, saboda Allah ba a zalimin bawansa ba ne.
Allah ba a zalimin bawansa ba, amma a matsayinka na mutum da kake mu'amala da mutane, shin mazaje nawa ka sani cewa wanda ba su da kirki, suna yin abu mara kyau, kuma idan suka tashi yin aure Allah ya ba su mata na gari? Sannan mata nawa ne wayanda ba su abin kirki, idan suka tashi aure Allah yake ba su mazaje na gari?
Haka ne, yana faruwa.
Fine.
Yanzu ki ji mana. Yanzu ai mu maudu'in mu na yau ba muna magana akan cewa mace ta gari ko mace gari. Ke kina magana me yasa muke cewa me yasa muke cewa ku ba kwa san aure?
Me
Kin gane?
Ku kuke faɗa ba ma son aure.
Eh, mu muke cewa ba kwa san aure ba? Yanzu mu maza da muka ɗauka a rayuwar mu, idan ina soyayya da ke, ina soyayya da ke, ina fatan aure shiga tsakanina da ke. Duk wani zan yi nan a rayuwa, komai zan iya kasance zan samu support daga gare ki. So, amma mu kuma yanzu daga ka fara neman yarinya, daga yau ka ce ina son ki. Don Allah da ka haɗu da liability har ka mutu.
A'a, ban gane ba, fahimtar da ni.
Daga yanzu ka ce wa yarinya ina son ki. Don Allah da ta saka gaba da request na yanzu daban, na anjima daban, na jibi daban, na shi yasa har wasu mazan sai su ji mana, sai su canja mind nasu. Sai wani ya ce yarinya na da ta dame ni da request ɗin nan, a ran ta fa ba ta tunanin aure na, tana da wani target ɗinta. To bari in canja mind a kanta. Sai kai ma ka zo ka canja mind a kanta, in kai ma dama wani halin naka ɗaya biyu ne. To gaskiya matsalan ku yanzu, abin da ya ɓata zamanin malamu na yanzu, kwaɗayi da roƙo. Ku daina da Allah.
To amma kana nufin duk matan nan na duniya haka muke?
A'a, yawancin ku.
To amma kenan akwai wayanda ba sa roƙo? To ai Ku ka san me matsalan ku?
Akwai.
Rowa.
To wace ku roƙe mu?
Shi fa soyayyen nan da ka gan shi ana yin Ka ji ni mana.
Wa ya ce ku roƙe mu?
Zuciya tana son mai kyautata mata. Yanzu kai a ce kai saurayi na ne, ka gane? Kana so na. Kai fa burin ka kar wani ɗa namiji ya kula ni.
Eh, akwai wannan garanti.
Ka san da cewa kana burin kar wani ɗa namiji ya kula ni?
Sosai ma.
To dan Allah dan Annabi, ko da iyayena suna min, a matsayina na budurwa, matashiya, ‘yar kwalisa, mai son ado, mai bukatun yau da gobe, ‘yar cin kwalliya, fauda, man shafawa, jambaki, kullum fa yau in na sa wannan rigan, ba na buƙatar gobe in ƙara sa shi. In na ƙara sa shi ma, waninka ko da ba kai ba, wani ɗa namiji kaman ka, musamman a social media, tunda yanzu rayuwar mu ta koma social media, zaka ji an ce, "Ah, wace kuma rigan da ta sa yau kuma shi ta ƙara sawa jiya, shine ta ƙara sawa yau." So bula bula a kan irin wannan maganganun, ka gane? A matsayinka na saurayi na wanda baka son in kula kowa sai kai, kaga kenan idan zaka yi maka kanka adalci on talaka level ɗinka, kai ma bai kamata ka je ka nemi wacce ta wuci level ɗinka ba. Ka san kuma za kuna da wannan abin. Duk da gobe ina da ja, nakan ce ba ya macen da ta tafi ƙarfin ɗa namiji.
Kin zo gurin.
Daidai ruwa daidai gari, alasu da barkama.
Kin zo gurin. Me yasa ke ma ku matan zaki miƙa ki wuce tsayin bargonki? Number one kenan. Abin da nake nufi
Fahimta. Ita mace fa yar kwalliya ce. Ita mace yar son ado ne.
Abin da nake nufi
An yi ta ne domin kwalliya da ado.
Abin da nake nufi, ki miƙa ki wuce tsayin bargonki. Akwai level ɗin da Allah ya ajiye ki, da Allah ya ajiye iyayenki. Amma me yasa kullum burin kuna har ba ki da gashin wance ki je ta kin yi kitson wance? Wa ya aike ki?
Muna da wannan burin, amma ai mu dama mata an san mu yan kwalliya ne.
To wa ya aike ki?
Dole a ce mace ta yi kwalliya, dole mace ta yi ado. In ba ta yi kwalliya ta yi ado ba, ta ya za ta ba namiji sha'awa har ya ji yana son ta da sauransu?
A'a, ba buƙatar ki ba, ki ji mana, ba buƙatar ki bullan ki wannan cikin ba mutane sha'awa. Ki fahimci wannan ba abin da nake so ki gane.
A'a uncle, a'a uncle, yau a ce bana wanka, bana kitso, bana wallahi kai da kanka ba za ka so ni ba.
Ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. Kin yi magana kin ce yau in kin sa wannan, kina so gobe a ce kin sa wani, jibi ki ce an sa wani. Number one, ke yar waye?
Misali, kaga kai ɗa namiji, kaji ko kaya ɗaya zaka iya shekara da shi, a misali. Amma ƴa mace ba za ta iya wannan ba, ba zai yiwu ba. Tun farko ba a yi ta kamar kai ba.
Haka ne.
Kana da bambanci da ita. Duk talaucin ya mace, kamar yadda na gaya maka, kowa yana son ya huta.
Sosai ma.
Duk talaucinta, duk rashin babin iyayenta, tana son ta sa ita ma mai kyau. Sutura shi ne mace.
Abin da ake nufi, wallahi wallahi wallahi, roƙon ku ne yanzu din kun matsa ya fi ƙarfin wannan tunanin.
Ko kuma baƙin rowa gare ku, shi yasa kuke ganin.
Roƙon ku, ki ji mana, roƙon kuɗin kun matsa sosai, na rasa da girman Allah.
Baƙin rowa gare ku, shi yasa kuke gani.
Kun matsa. Ya wallahi ba rowa ba ne, roƙon kuɗin kun matsa har kuna so ku fi ƙarfin mu ne.
A ba ni ƙarfi, kawai dai ka ce ku maza kuna da rawa kaza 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 waye da sauransu.
Kin gane?
Okay, fine, saboda roƙo ne kawai yasa kuke ce mana ba ma son yin aure?
Wallahi kuna damun mu da masifar roƙo wallahi.
Shine nace saboda roƙo ne kawai yasa kuke cewa ba ma son aure mu 'yan matan yanzu?
Wallahi kuna damun mu gaskiya.
Okay, wannan dalilin ne kawai kai a naka ganin?
Eh mana.
Okay.
Ku daina roƙon mu sai mu tara kuɗi mu aure ku.
Dama dai ba kwa neman kuɗin ne, kun zama kuna zaune zaman dirshin, zaman gindin bishiya.
Ba ma nema ɗin mu
To yanzu a taƙaice, wani shawara zaka iya ba wa 'yan mata ire-ire na ni da sauran mata? Wani shawara zaka iya?
To da farko dai
Ka yi son kai. No, kar ka yi son kai. Ka gane?
To da farko dai
Ga su na ga mutane da yawa, tunda maza ne suna supporting ɗinka, suna cewa kayi gaskiya, kayi gaskiya. So na yarda ni ma kayi gaskiya. Mu matan yanzu muna da roƙo, amma kuma kuna da rowa. So a taƙaice, ta magana ta adalci, ka gane? Ka cire son kai. Ka faɗa mana irin wani shawara za ka ba mu, kuma su ma maza 'yan uwanka wani shawara za ka iya ba su?
To da farko dai ina ba wa mata na wannan zamani shawara akan cewa Dan Allah su yi haƙuri, su taimaka mana, su rufa mana asiri, su daina maɗa mana da roƙo, su bar mu mu tara kuɗin auren su. Saboda wannan kalmar su na roƙon nan, in an maka, wallahi jibi auren gawata yanzu fa ji har wani updating, har updating din maula suka yi mafa. Wai kuna zaune kuna hira da mace, sai wata ta kira ta a waya, wai wance kin ce ankon a wance ne? Wallahi ban saya ba. Sai kawar ta ce wai gwara ke wane zai saya miki. Ki ji wani salon maula fa, irin kai sai ka jawo shi ka ce ki ji mana, sai ka jawo shi ka ce ke ma bari saya miki ba, kowa an saya mata, ke ba saya miki ba. To dan Allah wannan salon maula kala kala da kuka sanin nan kuke ta yi, ku yi haƙuri dan Allah, ku watsar, ku bar mu mu tara kuɗi mu aure ku. Idan kina so na, ki so ni dan Allah, ki rabu da aljihuna. Kin gane ai? Ki so ni, ba aljihuna nake so ki so ba, ki so ni dan Allah, ki rabu da aljihuna. Kin gane ai? Ni ma kuma mu maza ma ina kira da mu maza. Da Allah mu yi haƙuri, akwai kalmar mu na cewa dumi addinin nan. Kin gane ai? Da Allah maza mu yi haƙuri mu ma, wannan ba ɗabi'a ba ne, ba akwai ruwan addinin Islama ba ne. Da Allah mu daina wannan.
To amma in ce wani abu a nan mana, diddidi shawara kake bayarwa. So su maza ba za ka gaya musu cewa ya kamata kamun ma a roƙe su su rinka bayarwa ba saboda kyautatawa ta so da ƙauna?
Haka ne, shi an ce wai ita mace ɗin ma asali dangin goro ce sai da bayi. Haka ne.
Amma ai ka san ko ba mace ba, kowace zuciya tana son a kyautata mata. Tana closing wanda yake kyautata mata, tana kuma gudun wanda yake muzanta mata.
Shi ne maganar da ya ce mace ɗin dangin goro ne sai da bayi, tana buƙatar kyautatawa. Mu maza dama ita mace ɗin Allah halicce ta asali halitta ce mai buƙatar support. Saboda in kin kula, rayuwar ya mace gaba ɗaya dama a hannun namiji take farawa. Number one, in an haife ta ta fara a hannun mahaifinta, ta zo ta ƙara dawa hannun 'ya'yanta, ta hannun mijinta kai, daga ƙarshe ta koma hannun 'ya'yanta. Duk wani ɗan namiji ya san mace halitta ce wanda take buƙatar kyautatawa da so, ko ba haka ba, da kulawa. Amma magana na zahiri, roƙon naku ya tsananta. Yanzu a kotun manyar budurwa ta na gaya miki ya kai an ko kala takwas ne ma wata ɗaya. Wani irin rayuwa ne wannan? Auren waye?
Tana kallon ka.
To ta kalla sai me? Ta kalla sai me?
Tana kallon ka. To in gaya maka, ni dai kar ka kashe min aure, saboda saurayi na yanzu an ko kala 10 10 zai saya min. Yanzu kana maganar nan sai ya ce ya fasa. Dan Allah ka daina faɗa, ci gaba da ba mu shawara.
Jima kala takwas a wata ɗaya, taya kuɗin auren zai taru?
Kala 10 ma ni kan ba takwas ba.
Baki san wani abu da zai baki a cikin kala takwas akwai na 25,000.
Daidai kenan ai.
Eh?
Daidai kenan ai.
To taya kuɗin aure zai taru?
To Allah ya sa mu dace. Ali Bukar, na gode da bani lokacinka, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci mu matan, Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma maza Allah ya ba ku ikon gyarawa.
Amin amin. Na gode, sai wani jigon an haɗu.
Ni ma na gode. Eh. Wato kuna supporting ɗinsa saboda shi namiji ne. Ba kwa supporting ɗin cewa mu ma mata muna buƙatar tallafi? Dan Allah sai dai ku nuna shi ne a gaskiya. Ai kuma ya kamata ko ba a tambaye ka kuɗin ankon ba, tunda ka san ana harkan ankon nan ba. Gaskiya dai wanda ya fitar da ankon nan ma ni ban san me zan ce masa ba. Sai dai mun gode. Barka.
Na'am. Wa alaikum warahmatullahi.
Barkanka da warhaka.
Allah ya barka.
Ya gida?
Hausa babu. Arab.
A'a, ina nake jin Arab ni kuwa? Ni ba na jin Larabci. Hausan ma ban ji ƙwaƙwara ba bare Arab. Ƙwaƙwaran Hausan ma ban ji ba bare Arab. Mahmud Muhammad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan dai she's not ready to talk, abi. Kuna bin dariya saboda bana jin Arab ɗin ne? Hmm? Wa alaikum salam. Annabi ne sutura.
Nawa ne ke kula shi na sani, kuma ni shi ne zan yi wa bara. Network ɗin ba shi da kyau, ga dai mutane. Wa alaikas salam Suraj Safiyan, wa alaikas salam Safiyanu Isa, ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Yusuf A. Yalwa, na gode sosai da supporting. Muhammad Nasir, ina godiya ƙwarai da gaske. Guys, dan Allah ku taya ni sharing. Kusan wannan sabon account ɗina ne. Musa, to sannan ka Musa, ya kake? Ma'azu Tasiu, ina godiya ƙwarai da gaske. Abu Safyan Ilyas Musa. Alhaji Umar, barkanka dai. Ibrahim S. Aliyu, na gode. Abdul Abdul. Na Hasina, to ina godiya. Ga dai mutane a kan layi kuma network ya hana mu don mu ɗauko su mu ci gaba da tattaunawa. Ina jin siga a wannan zancen. Har yanzu dai to Bukar ya zo ya cashe mana.
Ni ban ji Hausa.
Islam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Hajiya.
Wa alaikum salam, barka.
Barka ka dai, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, ya gida?
Allah lafiya lau, ya naku?
Alhamdulillah, daga ina? To, wannan network ɗin dai ba zan ce baka kyauta ba, sai dai baka yi min adalci ba. Kasancewar yau ɗin ina son mu tattauna sosai akan batun nan, don abin na suka ni. Ko da yaushe aka tashi mu mata sai an ce ba mu son aure. Kuma ko da an tashi an ce ba mu son aure, baka jin wani shaidar da za a ba mu, sai dai a ce saboda son kuɗin mu. Barka. Wannan dai network ɗinka ne ba kyau, ba network ɗina ne ke wannan ƙaran ba. Ga Nafi'u, bari mu gwada Shafi'u ne ko Shafi'u? Shafi'u ne ma. Dan na ce Nafi'u. Muhammad Nasir. Ɗan Baba, Suraj Umar, Nura Muhammad Usman, Safiyan Isa, Suleiman, Tasiu, Shafi'u, to ban san me ya faru ba, kai ma network ɗin naka ne sai a hankali ko? Ibrahim Ali. Wallahi idan misali ka fita daga live ɗina, idan ka shigo zai nuna maka send request, zaka iya danna wannan send request ɗin, insha Allah zan accepting ɗinka. Basiru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkanka da warhaka.
Kin wuni lafiya?
Alhamdulillah, daga ina? To, ya gudu ne ko network ɗinsa ne ya kore sa? Abdulrazak. Mustapha Hashimu. Wallahi kam ina fama da rashin network. Abokai, please don Allah ku min sharing. Ku min sharing. Ko za mu samu wanda za su shigo don su ƙara. Gambo Sulaiman, wa alaikas salam. Ali Mudassir. Don ko za mu samu wanda za su shigo su ɗan ba mu abubuwan da dai da za mu ƙaru. Har yanzu dai muna nan still akan tattaunawar mu ta shin ko me yasa ku samarin yanzu, ko in ce mazajen yanzu, kuke yi mana kallon mu ƴan matan yanzu a matsayin waƴanda ba sa son yin aure? Akan haka muke tattaunawa dai har yanzu. Ga network ya bar mu, ya hana mu tunda Ali, anya Ali Bukar ba kai ka tafi mana da network ba? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka da safiya.
Ina gajiya?
Gajiya ne, alhamdulillah sa.
Alhamdulillah, daga ina?
Daga Libi.
To sannunka. Kana da aure ne?
To labari ne kike bani a kansa?
A'a, tambaya nake ko kana da shi.
Ina da arme mana, eh.
To masha Allah. Ka shigo shiri ne muna tattaunawa akan shin ku mazan yanzu me yasa kuke wa 'yan matan yanzu kallon waɗanda ba sa son aure?
To ai wannan ba matsala ce ba. Zan iya an baki amsa shi.
Okay.
Okay. Saboda ni ke kuma ni ma ina da tambaya, ina son a bani ita.
Yau ba ranar a yi mana tambaya ba ne, mu ne muke yin tambaya.
To, ranar me kuma yau?
Shine muna tambaya akan me yasa ku maza kuke wa matan zamanin nan kallon waɗanda ba sa son yin aure?
To, kin san watakila kowa da ra'ayin shi. Kin san an ka ce ra'ayin mutum, ra'ayin mutum riga ce.
Kuma kowa da yanayin fahimtarsa. To, like, kamar dai bai shirya yin maganan ba ne ko? Kamar bai shirya maganan ba. Suleiman Sambo, to sannunka. Zaradin Husaini Muhammad. Da Allah ina roƙon ku da ku taya ni sharing. Abdulsalam Muhammad. Wallahi kuwa za ku iya following ɗina tunda time to time a Instagram ma ina yi. Za ku iya following ɗina a Instagram ɗina mai suna @ZainabUmarYarAdamawa. Nan ma ina program ɗin time to time shi ma insha Allah. Za ka iya following ɗina a nan ma. Buhari Musa, Basiru, Ibrahim Ali. To, ban san yadda zan ma fara kwatanta maka ba, illa dai kwatancen da na maka nan shine yadda na sani. Ina son na kira yanzu. To Muhammad Ali, za ka iya kira insha Allah in har network ɗin ya bari za mu ɗauko ka. David Samaila, to barkanka dai, kai ma kana lafiya? Ga Muhammad. Network ɗin ne kwata-kwata ya ƙi connect ne. Ko dai network ɗinku ne? Muktar Ahmad, Umar Adam, Safiyan Isa. Real Dauda, ni ma ina godiya da kuka bani lokacin ku ƙwarai da gaske. Muhammad. Ni adda babban godiya ai. Abdulrahman bin Yusuf, Abba ɗan Inna, Muhammad Ahmad. To, ga network dai ya ƙi. Abu Hafsat. Mutane da yawa suna son su shigo amma abin ya tura. Barka da warhaka.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina gajiya?
Ba gajiya, ya inda kuke? Ina kwana ne ma aka ɗauka na ce to bari in fito kwa.
Daga ina?
Daga Algeria.
To masha Allah. Muna tattaunawa ne akan shin ku maza me yasa kuke wa matan yanzu kallon wayanda ba sa son yin aure, ko kana da abin da zaka iya cewa?
Eh to gaskiya ina da abin da zan ce. Kin san kamar yadda ɗazu wani ya yi magana kuma ta ɗan cije mai sai ya yi abin ga kwa kuma har ya yi arme ya ce ko?
A wa kenan? Wai Ali Bukar?
A yana ga dai shi dai ne.
To ba mu dai tambaye shi lage yana da aure ko ba shi da shi ba, amma dai ya yi magana.
To gaskiya da kika yi tambayar nan, gaskiya tambaya ita rayuwa tana kasancewa ga masoyan paske ya rayuwarsu ta kasance kuwa.
Okay.
Halo?
Ina sauraron ka.
Eh, sai ya zamanto macen a yanda suka zamanto suna soyayya tana yiwa da kwai wani nufi a gare ta kwa. Sai a samu tangarɗar rayuwa kwa.
Idan na fahimce ka, kamar a ce ita macen maybe da wani manufa take son shi mijin kenan ko?
Eh.
Okay.
To kenan kin gani duk yanda so inda ya gwada mata, tunda dai in dai ita bata ba da kai ba, kenan kin gani za a samu kamar yanayin cewa namiji ya yaudare ta. Eh, tunda ni ba jiyo ba ne, ni an yi gare ni kwa.
Okay.
An yi gare ni paske.
Maganar da muke shine, ku maza me yasa kuke yanzu kamar yanda rayuwar mutane ya koma social media, so zaka ga idan mace ta yi posting ko ta yi wani abu haka, sai ka ga namiji ya zo ya mata comment, ba ki son aure ko a'a, ko da zance ne ya kaure, zaka ji wani zai ce ai matan yanzu dama ba masu son aure ba ne, su matan yanzu ba aure ba ne a gaban su. Shin me yasa mazan yanzu suke faɗan haka?
Eh, to gaskiya ana samun wani abu da cewa sai dai in kuma soyayya baka so macen da lalle ka gane cewa ka tantance wai wagga macen, kin san so kashi kashi ne kwa.
Ai yanzu ba maganar soyayya ake ba.
In dai
Ka fahimci abin da nake nufi, ka gane? Ba wai sai tsakanin saurayi da budurwa ba.
Ina jin ki, ina jin.
Kawai ordinary budurwa, ka san yanzu rayuwar social media, ban san ka ba, baka san ni ba, za mu iya haɗuwa, maybe kana wani ƙasa ma baka san ƙasar da nake ba da sauransu. Kaga mata sukan yi hotuna ko bidiyo haka su sa, ko dai a real life hakan nan, sai ka ga namiji zai ce wa mace, wannan da kuke ganin ta ba ta son yin aure, ba wai ta rasa manemi ba, amma ba ta son yin aure. To me dalilin maza na faɗin cewa matan yanzu ba sa son yin aure?
Ah, to kin san sadefan da kwai mutunan da zai iya mata wannan magana ba tare da cewa ba, kama pe'etar tana yiwa yana son ya samu magantawarta, kin gane, duka ya zamanto duka ana yin wannan kwa. Za ki ga namiji yana son wata mace, pe'etar ana faruwa da cewa wai gama yanzu an example mace ta mai dai ga ta nan, kin san so ga yana faɗuwa ko ina, kamar kuma ya rasa mafita da zai samu kamar maganta tsakanin shi da ita da shi kwa. Yawancinsu ai tambaya ga ta maza ce ko?
So shi yasa kenan suke faɗin cewa Idan sun ce suna son mace ta nuna ba ta son su, shine sai su je gefe su ringa cewa ba ta son yin aure.
Eh, yawancinsu duka suna irin wannan. Yawwa, to da kwai wannan kwa. Ni a tunani na ban ce ho tunanin wani ba kwa. Me a tunani na da kwai haka nan kwa.
Ita rayuwa kowa da fahimtarsa. Abin da ka fahimta wani bai fahimci wannan ba. Haka ne.
Yawwa.
To ƙwarai da gaske ina godiya da lokacin da ka ba mu da muka tattauna.
Yanzu kana Ah, okay, to sai ban wallahi na gode ni ma ina fatan muku alheri fa.
Na san wasu za su ce ba sa gane Hausan shi, kasancewa Hausan ba irin namu ba ne. Yana da bambanci. Faruk Magaji, Babaya Ali, Adamu Alhassan, Accra Ghana, to sannu ya Ghana, Comrades. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, shi ma dai wannan, like, she's not ready to talk, abi na network, I don't know. Hamisu Muhammad Gidado, Muhammad Muhammad. Ban gane saboda yanayin shekaru. Yanayin shekaru kamar yaya kenan? Fahimtar da ni, Muhammad Muhammad. Saboda yanayin shekaru. Wani irin yanayin shekaru? Cewa fa muka yi. Menene dalilin maza da suke cewa matan yanzu ba sa son yin aure? Me dalilin su? A naka ganin, a matsayinka na namiji, me dalilin su? Kuma sai ka ce wai saboda yanayin shekaru? Abdulrazak Fada.
Salam, barka da warhaka. Wa alaikum salam Ali. Sannu. Ina fatan da Allah ku taya ni sharing ɗin wannan zuwa groups ɗin da kuke. Dan mu tattauna wannan zance, tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske mu tattauna sa. Isa ɗan baba. Ali Bukar dan mutane su fahimci tambaya. Na ku shigo ko menene? To ga shi dai network ya ƙi barin mu ma. Ni wannan ƙuda ya dame ni, ban san daga ina na samo shi ba. Ko shi ma ya zo ya bamu topic ne? Gashi ga Gambo Suleiman, bari mu gwada ko Gambo Suleiman yana iya yiwa connecting ɗin shi. Ba mamaki ya ce mana wani abu Gambo Suleiman, mu ƙara samun wani experience daga gurin shi. To Allahumma amin. Ƴan mata so ake suna yin aure tun at 18, 19. To in ya kasance kuma ba su samu masu son su da wannan auren ba a wannan shekarun nasu ba. In ya kasance haka. Masha Allah. Malam Gambo, barka.
Yawa, Malam Malama Zainab.
Kana lafiya? Lafiya ƙalau, ya gajiya? Malam Gambo, daga ina?
To, daga Libya ne.
To masha Allah, ya Libya?
A lafiya lau, sai alheri wannan.
Ina fatan ka ji abin da muke tattaunawa a kai ko?
Eh, akwai ina ji abin da kuke tattaunawa a kai.
To me zaka iya cewa game da wannan? Me zaka iya cewa game da kallon da maza suke yi wa mata na cewa ba sa son su yi aure?
To Malama Zainab, duka dai ana tare. Su mazan da matan duka dai yanzu kamar yanayin ya koma yanayin guda ne, kin gane.
To duk dai abu guda ne kenan. Duk abin da yake gidan ƙaura shine a gidan goje.
Eh, abu duka dai Eh, ƙwarai da gaske. To shi namiji kina ji. Wani namiji kin san yanzu lamuran da suka canza suka koma abu ya kasance komai ya yi tsada, wani yana neman kuɗin auren, wani ko yana nan yana ta faman yadda zai yi ya kare da ɗayar ma wanda ya aura.
Eh, to wasu samarin suna cewa wai ai ƴan matan ne sai su rinƙa cewa su kuɗin anko 20,000, dubu nawa, shi yasa ba sa iya tara kuɗin da yawa.
Lallai kasancewar lamuran duka sun cancanta. Kin san yanzu lamuran rayuwar ta yi tsada gaskiya. Duka abin da kike gani abin ya kasance haka. Su mazan lallai suna son auren, kuma matan ma suna son auren, duka lamuran ne suka kasance ta.
Okay.
Eh, yiwa amma insha Allah in kika diba kika gani lamuran sai a hankali yanzu gaskiya. Ko shi namiji yana fama da harkoki na gaba, yana so wani sai ya yi kuɗi, wani ko sai a hankali kuɗi ya yi neman kuɗin ba za su zan ko bai yi auren ba. Ita ma tana nan ta yi tana ta nazari wa zai ma da zai kasance za ta kasance da shi wanda zai riƙe ta da amana.
Gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan shawarwarin naka. Mun gode da kuma ba mu lokacin da za mu tattauna.
Masha Allah taimake mu gaba ɗaya, Allah kama mana
To amin, na gode. Kwankwason Ramat, to bari mu ji wannan. Ga wani Kwankwason Ramat, ko dai al'amarin na iya connecting. Abu Musa, Hamza Idris, Suleiman Barka, Yunusa Khalifa. Nura Nuruddin, wa alaikum salam Shu'aibu Suleiman. Abdullahi Jibrin. To ai Nafi'u. To ina godiya ƙwarai da bani supporting.
Na gode sosai. Eh, wasu kawai dai suna tura request ne. To me zaka ce Safiyan? Ga Safiyanu Isa, Sani Idris. To amma kuma ku ringa yi wa matan adalci mana, Maza, kuna yi wa matan adalci, kuna faɗan gaskiya. Ƙwarai da gaske, Idris, Abdullahi Idris, wasu ba sa fahimtar program ɗin, kawai dai in sun tura request a ɗauko su, kuma ko da ka yi musu bayani, ka san kowa da yanayin fahimtarsa. So wani in ka mai bayani a lokaci guda zai fahimta, wani kuma ba zai fahimce ka ba. Hamisu Abdullahi Kabir, Muhammad Muhammad, Abu Hussein. To ga shi dai ya ƙi connecting. Ga Abu Hafsat, ba mu san Aliyu Zaki, Hamza Idris, Shu'aibu Haruna, Suleiman Jahun, Sani Minko, Haruna Ƙaraye, Sani Isa, Abu Hafsat, gashi dai har yanzu bai connecting ba. Sai na gode Nasiru M Musa. Bilyamin Abubakar, wa alaikum salam. Comrade Shamsuddin Nuhu ne ko? To, network dai ya hana mu. Ga mutane amma network ya hana mu. To alhamdulillah, ina godiya a gare ku tunda network ɗin ya ƙi. Network ɗin ya ƙi connecting, so ina godiya a gare ku da ku bani lokacin ku da kuma waɗanda muka tattauna da su, waɗanda suka shigo ko ɗaya biyu ne dai, na san duk mun ƙaru da juna insha Allah. So ina godiya da kuka bani lokacin ku har muka samu damar wannan tattaunawa tare da ku. Ina muku fatan alkhairi, kuma kamar kullum ina so in sake jan hankalin ku maza, dan Allah dan Annabi, duk abin da za a yi a rinƙa yi wa juna adalci. Mu dai mata, maza ku ne rayuwar mu. Ba macen da za ta iya cewa za ta rayu ba ɗa namiji, bai yiwuwa, tunda Allah Ubangiji shi ya haɗa mu, mu da ku. Ya ce mace tana ƙarƙashin namiji, namiji shine yake gaba da mace. So Allah ne ya riga da ya haɗa mu, babu wanda ya isa ya raba mu. Don haka mu kyautata ma junan mu, har mu ma kanmu ɓangaren matan, har shi yasa kullum nake cewa mata mata a nemi sana'a, duk ƙanƙantar sana'a kar ka raina. Har dai kai namiji, ke ma mace, idan ka ga budurwanka ta dame ka da bani bani, a nawa tunanin abin da za ka yi mata hikima shine ka kai ta inda za ta koyi sana'ar hannu ta rinƙa yi, ko kuma idan akwai sana'ar da ta iya ta hannu ka ba ta jari don ta yi. Kuma yayyen mu maza da ma iyayen mu baki ɗaya, idan har ana son a daƙile wannan bani banin, a nawa tunanin tun farko dama ku kuka kawo shi, sannan ku ne za ku iya daƙile shi. Ni na san akwai mata da yawa waɗanda suke da zuciyan yin sana'a kuma suke ganin za su iya yin sana'a, amma rashin jarin ma yana iya masu cikas su kasance suna zaune kullum suna bani bani. So ta yadda za a yi a daƙile shi ne iyayenmu maza ku taimaka mana gurin ku ba mu supporting, tunda dama mu kusan rayuwar mu gaba ɗaya a jingine yake a tattare da ku, kuma ko da yaushe muna neman taimakon ku ne, muna neman taimakon Allah kuma muna neman taimakon ku, don ku ne sanadi, don ku ne gaba da mu, iyayenmu, yayyenmu, kuma ƙannenmu, kuma mazajen mu. So a nawa tunanin iyayenmu maza ku taimaka ma yaran ku da kuka ga sun taso suna da ƙarfi ko suna da ilimin yin wani sana'a, za ku iya taimaka musu da jari ko kuma ku kai su inda za su koyi sana'a. Sannan kuma yayyenmu maza, idan har iyayenmu maza ba su da wannan ƙarfin, a matsayin ku na yayyenmu maza za ku iya taimakawa gurin ku ga Kun taimaka ma rayuwarmu, irin an daƙile bani bani ta hanyar ku ba mu kuɗi mu sana'ar hannu ko kuma ku kai mu inda za mu koyi sana'a. A nawa tunanin, idan har iyayenmu da kuma yayyenmu za su taimaka mana gurin yin haka, zai daƙile yawan bani bani. Sannan wata shawara da nake son in bayar, masu iyali, masu aure, ku taimaka ma iyalinku, ku taimaka iyalinku gurin su yi sana'a. Yau ko kai ne Dangote, ya kamata ka taimaka wa matarka ta yi sana'a ko da kaɗan ne wanda za ta rinƙa riƙe ta a gida, wanda zai iya taimaka maka ta gurin wani a'a siyan wani ƙananan abubuwa ko anko da sauransu. Saboda yanzu maza na kula sun tsana anko, sun tsani kalan kuɗin ankon nan. So dan Allah da Annabi ku taimaka mana, muna neman taimakon ku, kuma ina kira gare ku da ku taimaka mana mu mata. Dan kana da uwa mace, kana da ya mace, kana da ƙanuwa mace, kuma mace ita ce zaka zauna da ita. Don haka ina mai neman afuwa a gare ku, ko in ce ina mai roƙon ku da ku taimaka mana. Don Allah da Annabi ku taimaka. So ina muku fatan alkhairi kamar ko da yaushe. Sunana Zainab Umar 'yar Adamawa, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Don Allah mata, mu ma ya kamata idan an ba mu jarin mu yi ƙoƙari mu haɓaka kasuwanci mu, mu riƙe shi da mahimmanci, saboda mazan nan sun gaji da bani banin nan. Sun faɗa, sun ƙara faɗa, sun ce muna yawan bani bani, shi yasa suke gajiya da mu. To dan Allah dan Annabi mu ma mu daure mu nemi sana'a, mu daina yawan bani banin nan. Ko ƙila hakan zai sa mu zauna mu fahimci junanmu, a samu sulhu a tsakaninmu. Don Allah mu samu sana'a, mu daina yawan bani bani. Su ma mazan nan mu huce takaicin su, mu ma mu rinƙa ba su a bakacin su da za su rinƙa ba mu. Mu koma mu ma muna rinƙa ba su, in ya so mu juya mu ce su ne masu bani bani banin. To ina muku fatan alkhairi mata, kuma dan Allah a yi ƙoƙari a wasu abubuwa a rage gurin bani banin nan. Gurin bani banin nan ya kamata mu ɗan rage, mu nemi sana'a, mu nemi sana'a, mu rage bani bani. Duk da dai mu gaba ɗaya mun mai da kanmu bani bani. Wasu mazan kuma su ne suke nuna su ba sa son yaran su su yi sana'a, ba sa son matansu su yi sana'a, kuma idan suka ce ba nan kuma sai su ji haushi. Kun ga ai bai yi ba, ka mari mutum ka hana shi kuka sannan ka tsinka mai hannun jaka, wannan bai yi daɗi ba. In ka san ba za ka iya basan ba, so ka taimaka musu gurin su yi sana'a. Duk da ko da sun yi wannan sana'an ba wai zai gama musu komai ba ne, amma ne kai kanka zai taimaka maka gurin rage maka wasu zafin raɗaɗin. So ina ƙara kira gare ku maza, yayyenmu, iyayenmu, mazajenmu, ku taimaka gurin ku ga mata, ko da mata aure ce ko budurwa ce, ƙanuwarka, kar ka bari ta zauna haka kawai. Tunda kai ma baka son ƴar wasu su ta tambaye ka, kar ka manta kana da ƙanuwa a waje, kana da ƙanwa a gida, za ta iya tambayan wani. So ta ya zaka daƙile wannan bani bani tunda kai baka son a tambaye ka? To ƙanwarka ma kar ka yarda ta tambaye wani. Don haka ka ba ƙanwarka kuɗi idan kana da shi ta sana'a, ko ka idan kana da budurwa ka ba ta jari akan bani bani da za ta rinƙa maka, ta yi sana'a, ka ce mata wannan ta yi sana'a ne. Kaga idan ka bata ka daƙile mata batun bani bani. Allah Ubangiji kowa ya gagara misali ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon zama da junan mu lafiya. Mu dai maza mutum biyu ne ma fa a duniya nan, daga mace sai namiji, kuma dai ba wanda zai iya rayuwa babu wani. Dole namiji sai da mace zai rayu, dole mace sai da namiji za ta rayu. So ina muku fatan alkhairi a koda yaushe kamar kullum. Sunana Zainab Umar 'yar Adamawa, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure, mai ɗaya yayi biyu, mai biyu yayi uku, mai uku ya rufe ƙofa yayi huɗu, saboda a daina black market. So wannan sabon account ɗina ne, ina roƙo da Allah ku taya ni sharing ɗinsa zuwa sauran groups ɗin. Ina godiya da bani lokacin ku, masu comment, masu liking, masu share, na gode sosai. Ina mana fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya tashe mu lafiya, Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Wanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya ji kan dukkanin musulmai na duniya baki ɗaya. Mu da iyayenmu suke nan kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon rabuwa da su lafiya, Allah ya ba mu ikon kyautata musu. Ina godiya ƙwarai da lokacin ku, Allah ya tashe mu lafiya.